Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Na rasa me yake min daɗi, mai yasa gwamna zai yi wannan sakin bakin? Babbar magana. Cikin fushi da ɓacin rai, Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya magana a kan furucin da gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ya yi a kan Sheikh Aminu Daurawa. Kamar yadda a yanzu haka Sheikh Aminu Daurawa ya ajiye kujerarsa ta muƙamin shugaban Hisba, inda a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf shine mai laifi a cikin wannan kuskuren, domin bai kamata ya fito ya faɗi hakan a bainar jama'a ba, ko kuma mu ce a kafar sada zumunta. Kamata ya ce kira Sheikh Aminu Daurawa ya ja kunnensa akan abin da yake ganin bai dace ba, sai su sulhunsa a tsakaninsu. A yanzu haka dai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu a dangane da wannan labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Sarkin Waƙa ya fito ya magana a dangane da rigimar da take tsakanin gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf da kuma Sheikh Aminu Daurawa. A dangane da kalaman da Abba Kabir Yusuf ya fito ya akan cewa abin da hukumar Hisba take yi bai dace ba, za ta kama mata da matasa ta tura a cikin mota, wannan hukuncin da suke san bai dace ba a kan jama'a. Wannan kalaman ne sa shi kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa ya ga cewa tunda ba a yaba abin da yake yi, to don haka dole ya sauka daga kan kujerar su bawa wanda suke ganin ya dace da kujerar. Kamar yadda a yanzu haka Sheikh Aminu Daurawan ya yi murabus daga kan kujerarsa. Hakan ne sa Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya bayyana wa gwamnan jihar Kano akan cewa me yasa ya fito ya wannan kalaman a bainar jama'a, domin bai dace ya fito ya ba. Kamata ya a ce matsalar cikin gida ce, ya fito ya kira Sheikh Aminu Daurawa su zauna ya faɗa mai irin abin da yake ganin bai dace ba, shi ma Sheikh Aminu Daurawa sai ya gaya mai dalilin da yasa suke haka, amma bai yi ba. Kwatsam ya fito kafar sada zumunta ya bayyana ya tozarta wannan hukuma ta Hisba. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin mutane sun fara fitowa kafofin sada zumunta suna shi wa Daurawa albarka akan hukuncin da ya yankewa a kansa.
Gaskiya in dai wannan labarin gaskiya ne, Sheikh Malamin Ibrahim Daurawa, babu abin da za mu ce maka sai dai Allah isa ka alkhairi, domin ka nuna wa annan mutanen ba mukamin su kake yi wa ba, addinin ka kake yi wa. Kuma mun wa mun shaida wannan abu da aka yi ba a yi maka adalci ba. Kai kuma kaga inda ba za a tsaya adalci ba, doka ta yi aiki akan kowa, to za ka ajiye aiki. Kuma gashi in dai wannan labarin ya tabbata, wallahi Malam Aminu Ibrahim Daurawa sai dai mu ce Allah ya saka alkhairi. Ka yi wa addini hidima, kuma tabbas ko bayan baranka za mu faɗa mu ce Malam Aminu Ibrahim Daurawa shine haziƙin mutum wanda ya ajiye Hisba, ya ajiye mukaminsa sakamakon me ya yi hukunci, an hana doka ta hukunci, an bar fasikai, fajirai, munafukai suna abin da suka ga dama. Kuma duk wanda ya fitar da yarinyar nan, wallahi in ba fajiri, munafiki, fasiki ba, babu wanda zai yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ajiye aikinsa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji irin maganganun da mutane suke fitowa kafofin sada zumunta suna yi a dangane da ajiye wannan muƙamin da Daurawa ya yi. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana yana goyon bayan Sheikh Aminu Daurawa. Haka zalika kuma suna bayyana cewa wannan hukuncin da ya yanke wa kansa shine hukunci mafi daidai akan abin da ya faru, domin kuwa tozarci ne zai biyo baya idan har bai sauka daga kan kujerar ba.
A yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa sun fito suna ba wa Abba Kabir Yusuf shawara akan cewa ya fito ya janye kalamansa da ya fito ya a kafar sada zumunta ga hukumar Hisba idan har yana so Daurawa ya dawo kan kujerarsa. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa hakan bai dace ba. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rikicin da yake faruwa? Me kake ganin za a yi domin Daurawa ya dawo kan kujerarsa? Kuma kana ganin cewa waye ne mai laifi a cikinsu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.